Rikicin El Rufai da Uba Sani. Shehu Sani ya faɗi gaskiyar lamari kan bashin jihar Kaduna. Kasance tare da mu a cikin shirinmu na rana domin ji cikakken labarin dalla-dalla. Masu sauraro, kar ku shafa. Barkan mu dawowa kuma da arzikin sake kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na rana. Kamar yadda muka faɗa muku, rikicin El Rufa'i da Uba Sani, Shehu Sani ya faɗi gaskiyar lamari kan bashin jihar Kaduna. Sanata Shehu Sani ya bayyana yadda aka ci mutuncinsa bayan ya ƙi amincewa da karɓar bashi da gwamnatin jihar ta yi a baya. Sani ya ce daman ya san haka zai faru, ganin yadda bashin zai yi tasiri, musamman ma irin wannan lokaci da ake ciki a jihar. Wannan na zuwa ne bayan gwamna Uba Sani ya yi ƙorafi kan bashin da ya gada daga gwamnatin da ta gabata. Haka zalika ya bayyana cewa al'amura dama sun fara dagule masa ganin yadda bashin ya masa katutu. Sanata Shehu Sani ya yi martani kan matsalar bashi a jihar Kaduna da ake cece kuce a kai. Sani ya ce idan da tsohon gwamnan jihar Nasiru El Rufa'i ya yi shawararsa, da ba shiga wannan halin da ake ciki ba.
Na sha wuya, duniya makaranta ce, wasu su sha wuya, wasu sun azurta.
Abin da Sani ya ce kan bashin jihar Kaduna, Sanatan ya bayyana haka ne yayin shira da manema labarai. Ya ce an ci mutuncinsa kan ba El Rufa'i shawara game da bashin dala miliyan 350 daga Bankin Duniya, cewar AIT News, inda ya bayyana cewa a wannan lokaci ya yi ƙorafe-ƙorafe na musamman ganin yadda ake ƙoƙarin ciwo bashin, inda ya bayyana cewa nan gaba zai iya zama alakakai a jihar Kaduna. Sai da gwamnatin da ta gabata ta yi burus, ta ƙi amincewa da shawarar da ya bata, inda ba ta yi ƙasa a gwiwa ta kunnen uwar shegu ganin cewa sai ta ciwo wannan bashin.
Duka mai rai kaddara tarkonta ba zai yi ya tsallake ba. Mai nema ya yi haƙuri, wata rana ba zai rasa ba.
Haka zalika Shehu Sanin ya ci gaba da cewa an ci zarafina da cin mutunci saboda na ƙi amincewa da bashin da ake shirin karɓa, kamar yadda Annabi Luɗu a cikin Injila ya gargaɗi mutane, sauran annabawa sun gargaɗi mutane amma sun ƙi ji. Ni ma na gargaɗi mutanen jihar Kaduna, amma suka ce bashin kuɗin zai kawo musu aljanna, zuma da sauran kayan daɗi. A yanzu dai idan ka duba abin da na faɗa a jihar shine ya kasance, inda yanzu aka shaƙi wuyan jihar Kaduna ganin cewa ta gagara biyan wannan bashin.
Na sha wuya, duniya makaranta ce, wasu su sha wuya, wasu sun azurta, duka kaddara ce.
Wannan na zuwa ne bayan gwamna Uba Sani ya yi ƙorafi kan yawan bashi da ya gada a jihar Kaduna. Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Asabar 30 ga watan Maris, inda ya ce bashin da ya cinye kuɗin da suke samu daga gwamnatin tarayya, inda ya bayyana cewa yanzu haka dukkan kuɗin da suke samu daga gwamnatin tarayya, bashin da suka gada daga tsohuwar gwamnati ke cinye wannan tulin kuɗaɗen. Masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Sai ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na ƙarfe 3 na rana domin ji cikakkun rahoto a kai dalla-dalla.
Duka mai rai kaddara tarkonta ba zai yi ya tsallake ba. Mai nema ya yi haƙuri, wata rana ba zai rasa ba.